إنني مهما تراني شغلتي في إبراهام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. فهو قلبي ولساني وجلوسي وقيامي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حركاتي مع سكوني ومسيري ومقامي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. واضطجائي وفراشي يقظتي وهو منامي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. شاهدي وهو غيوبي ثم سمعي ومسامي. لا إله إلا الله.
Allah a cikin suratul Hashr, Allah yana cewa lil fuqara'il muhajirina alladhina ukhriju, lil fuqara'il muhajirina alladhina ukhriju min diyarihim wa amwalihim yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana wa yansuruna Allah wa rasulahu ulaika humus sadiquna. Ga su fakirai muhajirai da suka kaura daga da annabi suka bi shi Madina, aka fitar da su daga cikin gidajensu, aka ɗaga su akan dukiyarsu ba dan komai ba, suna neman falalan Allah da yardansa. Allah sai ya ce wa yansuruna Allah, suna taimakon Allah, Allah kansa ma suna taimakon shi, wa rasulahu, suna taimakon manzo Allah, ulaika humus sadiquna, su ne masu gaskiya. To Allah za mu gaskata ko dan tamura za mu gaskata? Allah za mu gaskata. Allah ne yake faɗan wannan, ya ce ba zai yi ka taimaki annabi ba sai ka bi ta kan sahabbansa. Wannan aya ta ɗaya kenan. Ya duba suratul Anfal aya ta 62, Allah yana cewa huwal ladhi ayyadaka bi nasrihi wa bil mu'minina. Allah shine ya karfafe ka ya Rasulullahi da nasararsa, ya kuma karfafe ka da mu'minai. Mu'minai su waye a nan? Sahabbai. Sahabbai. Dan haka Allah ya ƙarfafa annabi da sahabbai, kai kuma ka ce zaka ƙarfafa annabi ba da su ba, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Allah yana faɗa a cikin Anfal aya ta 74, wallazina amanu wa hajaru wa jahadu fi sabilillahi wallazina awaw wa nasaru wa ulaika humul mu'minuna haqqan lahum maghfiratun wa rizqun karim. Waɗanda suka yi imani, suka yi hijira, suka bi annabi, suka yi jihadi saboda ɗaukaka kalmar Allah, suka taimaki annabi, Allah ya ce su ne muminai na gaske. Kai Allah ya musu tanadin maghfira da wani irin arziki na ban mamaki karimun. Allah yana faɗa sun taimaki manzo Allah. Da haka wannan ka'idan na farko, duk wanda ya ce maka annabi kawai ya ce ma ba sa ko sahabi ne za mu taka shi maka annabi ne, ka ce ƙarya yake, ƙarya yake yi, Qur'ani ya ƙaryata shi. Ka'ida ta ɗaya. Ka'ida ta biyu wanda za ku riƙe, wanda za ku rataye junudu shayatin alal mashnaka, rataye waɗannan shedanun ku tsire su daga Alqur'ani. Ka'ida ta biyu shine, idan ka ji malami ya zo ya ce maka hadisi wani, hadisi kaza an rawaito, sahabi yayi kaza, ka sahabi yayi kaza, bigaddin nazari hadisin ya inganta ko bai inganta ba, ce ya inganta. Na farko ka sani ba ma ɗaukan sahabbai masu mai suna yin laifi, suna yin laifi. To amma abin da muke magana shi ne, shi Allah da ya halicce shi, si kafin ya halicce su ya san me za su yi, ya san kuma yanda ƙarshen su zai yi, ko ba haka ba ne? Ya fi ka sani. To da suka zo suka yi wannan laifin, duk abin da zaka yi an ce maka sahabi ya yi laifi, ku riƙe wannan da kyau. Sai na Umar ya yi kaza, sai na Abubakar ya yi kaza, wani sahabi aka lissafo maka sahabbai aka ce sun yi laifi. Na farko to ka ce na ji hadisin ya inganta, hukunci ba sai ka ce to mu koma wa Allah me ya ce a kansu. Ta biyu, ya inganta na yadda ka kawo hadisi, amma me Allah ya ce akan sahabbai? To idan ka zo sai ka yi mukarana da hadisi da alqur'ani, wanne ne gaba? Alqur'ani shine masdari. To hukuncin wala ka ɗauka akan sahabin, hukuncin Allah ko hukuncin ka kai da ka ciro daga cikin hadisi? Hukuncin Allah. To idan kun dawo za ku ga alqur'ani yana faɗa a cikin haƙƙin sahabbai, was-sabiquna al-awwaluna minal muhajirin wal ansari wal ladina tabauhum bi ihsanin radiyallahu anhum wa radu an wa a'adda lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha abada zalika al-fawzul azim. As-sabiquna minal muhajirin wal ansari, da mutanen Makka da mutanen Madina, Allah ya haɗa su ya ce radiyallahu anhum wa radu an. Wane wane yayi kaza, ai Allah ya ce radiyallahu anhum wa radu an. An shige aya ta ɗaya. Aya ta gaba Allah yana cewa lakinin rasulu. A wannan lakin an ce lakin, wani yake cewa me yasa an ce lakin aka ce ar-rasulu? To ka'ida shine ita lakin in ta zo ta ce aka ce lakinna, to sunan da zai zo gaban ta fata za ka yi mai nasaba saboda ta zo da ƙarfi. Amma in ƙarfin ta ya faɗi aka ce lakin, to sunan da zai zo gaba kawai zan ne mubasharatan. Kar ka ce lakinin rasula, ba faɗa lakinin rasulu lakin. Amma in ka ce lakinna sai ka ce ar-rasula. Yawwa, lakinin rasulu wallazina amanu ma'ahu Jahadu bi amwalihim wa anfusihim wa ulaika lahumul khairat wa ulaika humul muflihun. A'adda Allahu lahum jannatin tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha, dhalika al-fawzul azim. Muje manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda suka yi imani tare da shi, jahadu bi amwalihim wa anfusihim, su suka yi jihadi, musuluncin da kake gadara da shi ya zo maka da dukiyansu da ransu, domin talla suka yi, suka ce ga dukiyanmu ga ranmu mun baje a faranti, wa zai saya? Allah take amsa musu ya ce inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum. Ni Allah na ji na gani, na sayi ran naku da kuka baje kuka ce za ku taimaki annabi, na sayi dukiyoyin naku gaba ɗaya, na ba ku aljanna. Don haka kaga Allah yana gwada a cikin Alƙur'ani. A ka'ida ta biyu shine ko na ga laifin sahabi to in koma wa Alƙur'ani. Mu tafi ka'ida ta uku a gurguje. Ka'ida ta uku shine akwai abin da yake yaudarar mutane da shi. Ahlul Bait, Sayyidina Ali, kaza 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 kaza, sai a ɗaga maka wannan sahabin, a ƙasƙantar maka da wannan sahabin. Yana da magana, za mu zo in Allah da za mu danna muku cewa Uwaisul Qarni ya fi Sayyidina Umar, Ammar bin Yasir ya fi Sayyidina Abubakar, ya faɗa. Za mu zo za mu danna Ammar bin Yasir ya fi Sayyidina Abubakar. To ala ya hali ka je ya fi maka, in ka yadda ya fi maka din, mu burin mu me ya Sayyidina Abubakar ya maka zaka taɓa shi? Ya fi maka, shikenan ya fi maka. Mu Sayyidina Abubakar ya fi mana, me a ciki? Shikenan ba wani matsala. Amma taba alfarman Sayyidina Abubakar wannan ba zai ba. To ku riƙe, duk wani mutumin da zai zo ya taba maka wani sahabi, ya kare wani sahabi, munafiki ne. Sahabbai a dunkule suke, loma wahida. Duk sahabin da ka kaskanta sahabi ɗaya, ko ka ki ko ka so, ka kaskanta dukkan sahabban annabi.
Gaske.
Wannan da faɗa Allah a cikin Alqur'ani: Bismillahir rahmanir rahim, Muhammadur rasulullah walladina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum, ruhama'u bainahum. Dukkan su haka suke sabon annabi. Kana keta alfarman ɗaya, kana taba Sayyidina Abubakar, ka ƙi ka so ka taba Sayyidina Ali, duk gadarasarka.
Ƙwarai.
Kana taba Sayyidina Ali, ka ƙi ka so ka taba Sayyidina Abubakar, duk gadarasarka. Haka sabon manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Da haka wanda ya sani ya sani, wanda bai sani.
وهو رمضان وعيدي وهو حاج في الحرام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. والمحلات المناسك وهو توحيد الكرام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. لا ترى شيئا سواه من قصي أو لزام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. حبه سعد وعكس شقوة في الانتقام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إخوتي في الحب عندي ليس لي سنو يصامي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. وأرى لو هونوني فهو عين الاحترام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إن مطلوب رضاهم فهو فوزي واغتنامي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إن أكن منهم فإني قد شفيت من سقامي. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. إن قلبي هام في برهام شيخ المستهام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. في جمال وجلال فعجبوا من ذا الهمام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. سر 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 غوث العصر ختام الختام. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. آدم الأرواح إحدى ما على الرقبة سامي. لا إله إلا الله، لا